Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz: wa laqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin. Wa kama qala Allah ta'ala aidan fi kitabihi: tabaraka alladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. وبعد، الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأجمي وعلى آله وأصحابه ينابي العلوم والحكم. وبعد، السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan kuma kuna tare da wato ainihin almajirinku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku shawarwari akan burjanku da kuma bayanai akan aure da kuma harkokinku na rayuwa na yau da kullum da kuma sana'o'i da sauransu. To insha Allah rabbi yau za mu kawo muku bayani ne akan burjin namijin sauro fuska ta ɗaya. Insha Allah rabbi mun yi bayani akan burjin himlu daga kan bayaninsa zuwa fuskoki uku nasa. Mun kuma yi bayani akan ƙaddarar rayuwarsa. Mun yi bayani akan macen himlu, ita ma daga kan bayanin burjinta zuwa fuskokinta guda uku zuwa kuma ƙaddarar rayuwarta. To insha Allah rabbi yau za mu yi bayani ne akan burjin namijin sauro fuska ta ɗaya. Insha Allah mun yi bayani akan zallan burjin, to yau za mu yi bayani akan fuska ta ɗaya. Shine wanda aka haifa a kwanaki 10 na farkon burjin wato ainihin sauro, wanda tauraron Watsari ya dube shi, yakan kasance mutum ne wankan tarwaɗa, ma'ana shi ba fari ba, shi ba baƙi ba. Sa'annan mutum ne mai kewayayyen fuska. Yana da kewayayyen fuska, kuma sannan zaka ƙwayan idon sun fito fili dara-dara. Idan yana magana kana kallon ƙwayan idonsa, to shi zai dinga fassara maka ainihin me yake nufi, kallon ƙwayan idonsa kenan. Sannan mai wannan burji, wasu malamai suka ce yakan zama mutum ne mai ruwan gashi sosai, yakan kasance mutum ne wankan tarwaɗa, mai kyawun fuska, kuma sannan yana da tabo a fuskansa ko kuma a kataransa. Sannan mutum ne mai kaurin wato ainihin haɓa, yana da kaurin haɓa sosai. Sannan mutum ne mai manyan idanu, tabarakallah masha Allah. Ko bai sa kwalli ba, idan ka kalle shi zaka ga idan nashi alhamdulillah gudun burgewa. Sannan mai wannan burji, wasu malaman suka ce mutum ne mai kyawawan ɗabi'u sosai, yana da fasaha sosai. Sa'annan kuma mutum ne mai basira. Allah yakan hore masa basira tun yana ƙarami. Ko kayan masarufi ne sai ko kayan bature, sai ga nan da nan in suka lalace za ga ya buɗe su ya gyara. Sa'annan kuma mutum ne wanda yake tasowa da fasaha iri-iri. A farkon rayuwarsa za ka ga idan yana ƙera wasu abubuwa haka, kayayyakin wasanni haka da sauransu, yana ƙera haka. Lallai yana da fasaha. Sa'annan kuma yakan taso da ƙaraman sana'a. Yakan taso da sana'a ya ƙarama wanda zai dinga samun kuɗi kaɗan kaɗan. Kuma za ka ga idan Allah ya sa ya kai tsakiyar rayuwarsa, za ka ga zai taso ne a ƙarƙashin wani mutum a tsakiyar rayuwarsa kenan. Amma kuma daga ƙarshe sai ga Allah ya bunƙasa masa sabgoginsa. Kuma ka ga ya koma cin gashin kansa daga baya. Wannan mai burjin sauro kenan fuska ta ɗaya. Sa'annan kuma shi mai wannan burji yana da zaƙin murya sosai. Lallai yana da zaƙin murya. Idan yana magana sai ka ji kamar sautin waƙa yana fita daga bakinsa. Idan yana magana Allah yakan hore masa murya sosai. To wannan kenan, duk wannan muna magana akan mai burjin sauro, wato ainihin fuska ta biyu. Sa'annan kuma yana da tabo ko kuma ƙunar wuta a hannunsa na dama ko a ƙafarsa na dama shi ma. Sa'annan yakan samu ɗaukaka sosai da kuma arziki mai yawa a rayuwarsa. Allah yakan ba shi ɗaukaka da kuma arziki mai yalwaci daidai gwargwado. To wannan shine bayani akan burjin namijin sauro fuska ta ɗaya insha Allah. Sai kuma bayani akan fuska ta biyu, bayan nan kuma sai zuwa ta uku, sai kuma ƙaddarar rayuwarsa, sai kuma bayani akan macen sauro insha Allah har dai zuwa ƙarshe. Masu buƙatar bincike akan rayuwa za su iya kiran mu ta lambobin da kuke gani akan akwatin wayoyinku. Za su iya kiran mu ta wannan lamba. Lamban kiran shine 09021869310. Lamban WhatsApp kuma shine 081 46 45 53, afuwa, 53 45 33, 081 46 53 45 33. Wannan shine lambar mu na WhatsApp. Masu buƙatar zoben burjinsu, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu. Mai aiki ɗaya shine dafa'i da jalabi. Insha Allahu rabbi duk abin da yake Wato ainihin wani abu ne mummuna, Allah zai kiyaye mutum daga sharrinsa, ko sharrin mayu, ko shafan iska, ko kuma jifa a ce an jefa mutum. To insha Allahu rabbi in dai da wannan zobe, ko a ce an yi mai sihiri, to insha Allah ba zai tasiri akan mutum ba. Sannan wannan zobe, wato ainihin kamar yadda muke faɗa, akwai mai aiki biyu, shi kuma shine tauraron ɗan adam wanda ya shafi ci gaban rayuwanka da kuma samun promotion da ƙarin matsayi akan duk abin da kake da samun karɓuwa a wajen mutane. Mai aiki biyu kenan. Mun yi bayanin bidiyon sa musamman, mun yi bayani. In kana buƙata za ka yi zuwa ka je ka duba bidiyon, za ka ga cikakken bayani akai. Sannan akwai mai aiki uku, shi kuma ismullahi azam, aiki 100 ba ɗaya yake. Shi kuma samun manya-manyan kuɗaɗe, samun manyan alkhairai, ko da mutum maganin rariyan hannu, ko da mutum ne ce yana samun kuɗi amma ko baya sanin yadda yake da su, yana kashe su, bai san ina suke tafiya ba. To insha Allahu rabbi idan yayi wannan zobe, Allah zai daidaita masa arzikinsa, kuma insha Allahu rabbi duk abin da aka samu za a dinga siyan kaddarori, ana siyan dukiya. Masu buƙatar bincike akan aure da dai sauran bincike daban-daban duka muna yi, insha Allahu rabbi za a yi tuntuɓa mutu lambar da muka bayar. Masu buƙatar kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya. In ka zo ƙasar mu Najeriya cikin birnin Kano, insha Allahu rabbi ka ce a kawo ka ƙaramar hukumar Dala a gidan Malam Sani. Daga nan kuma sai ka ce a kawo ka ɗan Dishe, gidan Malam Sani mai 20. To insha Allahu rabbi daga nan duk wanda ka tambaya ya san mu kuma zai kawo ka inda muke. Amma yan uwa, kafin a zo a dinga ƙoƙari ana sanarwa, saboda mai kar a zo muna cikin wani uzurin kuma mutum ya kama ba a kyauta masa ba, saboda yanayin sabgogi da kuma abubuwa na jama'a. To wannan shine bayanin mu na yau. Insha Allahu rabbi za mu haɗu da ku a kuma bayani akan fuska ta biyu na burjin Tauri, insha Allahu, mai ɗabi'an turabi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.